Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na. Shirin da yake muku zafafan karatun littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya ilmantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Inda har yanzu muke nan a cikin ƙayataccen littafinmu mai suna Bankaɗa, wanda Hadiza Adamu Shitu, Mrs. Muhammad Nuhu na Marwa ta wallafa. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Idan masu sauraro za su tuna, mun tsaya ne a inda muka ji Nuruddin ya dawo daga Abuja, inda yake ta zumuɗin zuwa ya tarar da matarsa Bahijja. Bayan shigowa gidan ne ya tarar da almajirai sun kacaccala gidan, inda ya tarar da gidan da ƙazanta, wanda daga baya da shigarsa ɗakinsa ya hango wani garɗe ɗan almajiri a ɗakinsa yana masa shara, wanda hakan ya sa ya daka masa tsawa ya fita daga ɗakin. Nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Ya bankaɗa labule ya shigo ɗakin, ko sallama bai yi ba. Takaici da tafasar zuciyarsa suka sake ninkuwa ganin Bahijja zaune a tsakar falo ta da yara samari baligai, babu wanda bai zarta shekaru 20 ba, suna kallo har da ƙyaƙya ta dariya. Cak ta tsaya da idanuwanta da suka tsaya a kan shi, inda ya ma kasa magana sai huci yake yi, sannan ya saki labulen ya juya zuwa ɗakinsa. Kai, yaushe wannan ya shigo? Na shige su. Ta faɗa a sarari, ta san ya sha gaya mata baya son tana tara samari irin haka. Ita kam ta yi sabu da su, shi yasa ta kasa rabuwa da su, hakan yana taɓa zuciyar Jin sosai. Miƙewa ta yi da sauri ta nufi ɗakinsa, sai dai ta tarar da shi ya shiga ban ɗaki, jikinta ya yi sanyi. Ta zauna a bakin gadon shi tana saƙe-saƙen yadda za ta yi ta taushi zuciyarsa daga dukkan zafin da ta lura ya yi. Turo ƙofar ban ɗakin yayi, da alama alwala yayi, bai ko kalli inda take ba, ya shimfiɗa darduma ya tayar da sallah. Tana nan a zaune ta rafka uban tagumi, wasu addu'o'i take karantawa a zuciyarta har a lokacin da ta fuskanci ya idar da sallar. Ta miƙe tsaye zuwa inda yake tare da faɗan, "Nura, kai haƙuri, ban san za ka dawo yanzu ba." Ya katse ta da cewa,
Sai zan dawo, sannan za ki san abin da zai dace da ke da kuma wanda bai dace ba. Ina ilimin ki ya tafi? Amma na ga alama ba kya ma aiki da ilimin naki, ko ba haka ba? Ta wani dalili za ki dinga kamun katti har cikin gidana? Ba ma haka ba, wai har zama kike a cikin su kuna dasa dandalin hira, ko?
Nan da nan ta haɗe fuska, abin da zuciyarta ta raya mata so yake ya raba ta da kowa, baya ƙaunar wani ya raɓe ta. Idan kuwa ta sakar masa fuska, haka zai ta koran mata duk jama'a da suke zuwa wurinta, inda shi kuma zai tafi can wani gari ya bar ta ita kaɗai kamar maiya. Sake haɗa fuska ta yi gami da cewa, "Habadin, su Sabiu ne kake kira da ƙatti? Sai ka ce baka san su ba? Ni fa gaskiya ba za ka raba ni da su ba, tunda tare ka ganni da su."
Shut up! I say shut up!
Yayi furuci da ƙarfi har sai da hantar cikinta ta kaɗa.
Fita ki bani waje, ki fita yanzu ki bani waje na gaya miki. Ba na son irin waɗannan kalaman naki. Ya ishe ni.
Zan fitar maka daga ɗaki, amma kuma ka sani yadda ka ganni haka da su, haka za ka ƙyale ni. Da ni gaskiya ba zan lamunci wannan ba. Yadda kake da haƙƙi a kaina, ni ma ina da haƙƙi a kanka. Ai haka? Haba. Ya ɗauke kansa kawai yana maimaita hailala, domin yadda yake ji a zuciyarsa, ba dan darajar mahaifinta a wajen shi ba, da babu abin da zai hana shi sakin aurenta.
ko ya lakaɗa mata dukan da za ta nakasa ta. Sai dai kash, tana da matsayi a wurinsa. ‘'Yar malaminsa da yake girmamawa ce, da yake ganinsa da kwarjini a idansa. Ai ko kare ya bashi ba zai dakar mashi ba, balantana ma mutum mai daraja, kuma mace ma da ya bashi amana wacce ya aura masa. Allahu akubar, bawan Allah. Yunwa da gajiya da ya yi duk sun kau, sai ɗacin ɓacin rai yake ji a cikin ƙirjinsa. Wannan kenan. Malam Balarabe mahaifin Bahijja malamin mahaifinsa ne, domin duk yammaci yana zuwa wajensa karatu. Babban malami ne da shahararsa ta mamaye ɓangarensu. Yana da yawan ɗalibai almajirai, amma ya daina karantarwa. Sai dai har zuwa yanzu ana karantar da almajirai a wani fili nasa da ke kusa da gidansa. Yana dai zama a ɗakin soron gidan yana karɓar karatu na maza da mata masu neman buƙatu na neman taimako da addu'a. Yana da matan aure har huɗu da tarin 'ya'ya maza da mata nasa da na riƙo. Yana da matuƙar girma a idon jama'a sosai. Ana ba shi girma domin idan yana tafiya da wuya ka ga mutum sama da biyu a bayansa, sai abin da ya zartar hakan. Yadda mahaifin Nuruddin Alhaji Lawan ke girmama Malam Balarabe, shi ya sa Nuruddin ma bai ɗau lamarin Malam Balarabe da sauƙi ba, bai daɗa ganin girman lamarinsa ba, sai da mahaifinsa ya kai shi akan buƙatar ya yi masa addu'a akan neman aikin da yake yi, domin lamarin da ke tafiyar masa daidai da yadda ya dace. Cikin kwana 2 wanda yake wajensa ya tura shi zuwa Dubai zaɓo musu wasu kaya da ake so. Komai na tafiyar wa Nura daidai, har ya zo shi ma yana zuwa ɗaukar karatu a wajen malam in yana gari. Sun shaƙu ƙwarai da malam, har zama Nura kan yi don wasu shawarwari da malam, har ya zama ba shi da shamaki, ko ina a gidan malam yana shiga. Tamkar ɗan cikinsa haka ya ɗauke shi. Wani yammaci bayan sun gama karatun da malam ya dubi Nuruddin ya ce,
Kai ma kana daga cikin angwayen wannan shekarar, zan aurar da kai da ‘'yan uwanka, amma ba dole zan maka ba. Idan kana da wani hanzari sai ka faɗa min, idan kuma babu, ni zan zaɓar maka matar da ta dace da kai.
Duk kunya ta lullaɓe shi, Nuruddin kansa ya kasa cewa kanzil, cewa ya
Malam, bani da wani hanzari akan abin da ku zaɓar mini.
Malam ya yi murmushi har ya dafa kafaɗarsa ya ce,
Allah ya maka albarka. Bahijja ita ce yarinyar da na haɗa ku, Isiyaku kuma Maimuna, Basiru kuma Hamida.
Nuruddin cikin zuciyarsa ya soma laliban wace ce Bahijja cikin yaran gidan, duk da yawan shigarsa gidan bai tantance sunayen 'ya'yan malamin ba, domin babu wani abu da yake haɗa su. Duk shigar da yake yi yawanci saman malam ɗin yake hawa, sai dai ko shi ya aike shi wajen matansa ko 'ya'yansa maza, da ya faɗi aiken yake fita, baya zama cikin gidan. Zuciyarsa ta soma hasko masa wace ce Bahijja a cikinsu, ya dinga addu'ar Allah ya sa 'yar gidan Hajiya Kaltum ce, domin yana son matar, tana da kirki sosai. Sai dai ya kasa samun zaɓi a cikin su ukun, koma wacce ce a haɗa shi da ita, ya san bai yi zaɓen tamun dare ba. Iyalan malam za su zamo ababen alfaharin mazajensu, duk da ba a lokacin ya zaɓar wa kansa auren ba, amma ya ji daɗi ƙwarai da ganin Bahijjarsa ta kwanta masa a rai sosai, musamman da ya lura tana cikin farin ciki, ta karɓe shi a matsayin mijin aure. A taƙaice tana son sa. Yadda ya tsara wa kansa zai soma ganin ta kafin lokacin biki, amma malam ɗin ya ce kada ya ɗaga hankalinsa domin ya tanadar musu gidan zama a bayan gidansa kaɗan, ya kuma ce ya yafe duk wani kaya da za a yi na bidi'a, sadaki kawai yake buƙata. Mahaifinsa tamkar ma ya fi shi murna da faruwar wannan lamarin, don son da yake nuna wa Nuruddin ya sake kusanta shi jikin malam, gashi kuma yau suna shirin haɗa zuri'a da shi. Duk nasihar da Nuruddin ɗin ba ta wuce ya riƙe Bahijja da kyau ba, domin ita baiwa ce a tare da shi da Allah ya bashi. Shi ma ka ya ɗauki lamarin da girma a ran shi, ya sa bai taɓa jin Wani abu na ƙin haɗin ba, duk da akwai irin da yake ta ƙissamawa zai ajiye a matsayin matarsa ba irin Bahijja ba. Nuruddin mutum ne wayayye, yana kuma sha'awar auren mace mai wayewar addini da ta zamani, musamman ɓangaren ado da kwalliya. Shi kan mace mai yawan ado ta fi ɗaukar hankalinsa fiye da mai kyau. Abin da ya lura Bahijja bai dame ta ba kenan, ko ma ya ce irin tsarin gidansu babu bayyana kwalliya a wajen kowace budurwa. Girman lamarin Bahijja ya sa bai ɗauki wannan a bakin komai ba. Abin da zuciyarsa ke gaya masa sauƙaƙƙen lamari ne, idan ta zo hannunsa zai tafiyar da ita yadda yake so. An yi komai cikin farin ciki da karamci da mutunci, sai dai tun farko aurensu ya soma haɗuwa da matsaloli masu tsayawa a rai. Ya danne ya kuma haɗiye, yana kuma ƙoƙarin nusar da ita irin yadda yake so zamansu ya kai tsawon shekaru 4, inda ko da yaushe abubuwan ci gaban rayuwa ke ta samunsa. Kasuwancin suna tafiya sosai, ya mallaki abubuwa da dama na ci gaba, tun ya bar ƙarƙashin wani yana cin gashin kansa. Sai dai abin da yake dakusar da ci gaban nasa ba zai wuce Bahijja ba, wanda ya lura har yanzu babu wani sauyi daga nata ɓangaren. Har yanzu duk yanayin da yake son kawo gyara da ci gaba ya citira, sai te ta kawo musu wa'insu abubuwan shirme kala-kala. Dalilin da ya sa ya kafa hujja inda ya kafa dokoki kala-kala wanda ita da kanta take ƙetarewa, bacin kuma ta san da su. Wannan kenan. Idan ya ji kamar ya kai ta ƙara gurin mahaifinta, sai ya ji nauyin yin haka, ba ma ya iya tattauna matsalar ta da kowa, haɗewa kawai yake yi, yana tunanin duk wanda zai ji cewa zai yi ba ta samu kyakkyawar tarbiyya ba, za a rage ganin malam da kima. Yanzu ma haka yake taɗiye fushinsa duk da tunzurar da zuciyarsa ke yi, yana ji kamar ya miƙe ya bi ta har cikin ɗakinta ya lakaɗa mata duka, domin shi ne kaɗai abin da zai rage mata horon da ta yi masa. Ci gaba ya da nanata,
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Har ya kammala a hankali, komai ya soma lafa masa. Take yunwa da gajiya suka bijiro masa. Jikinsa babu ƙwari, ya miƙe yana tunani mai ya kamata ya ci. Da alama ba a ko kammala girkin gidan ba, ko da sun kammala baya jin zai iya cin abincin da almajirai masu tarin ƙazanta irin waɗanda zai ga sun yi hidimar. Fitowa ya nufi kicin ɗin, don har a lokacin suna tsakar gidan suna ta faman share-share, tana inda ita kuma take tsakiyar kicin ɗin tana ƙoƙarin ɗora ƙatuwar tukunya akan gas cooker. Kallo ɗaya ta masa ta ɗauke kai kamar yadda ya mata. Butar shayi ya ɗauko ya wanke da ruwan roba da yake hannunsa, sannan ya kunna gas cooker ya ɗora. Lokacin har ta fice daga kicin ɗin, yana jin warin tafasar tattasai kamar zai yi amai, sai dai ya ƙi fita daga kicin ɗin gudun kada wani ya zo ya masa ƙazanta a cikin shayin nasa. Har ya tafasa, ya juye abinsa ya fita zuwa ɗakinsa, ya ɗebo kayan shayi ya haɗa mai kauri, sannan ya ɗauko kek ɗin da ya yi mata guziri ya soma ci. Shi ma kan kayan zaƙin ba cimarsa ba ne. Da haka cikinsa ya ɗaga, bai san lokacin da bacci ya kwashe shi a wajen ba. Wannan kenan. Bara kuma mai waiwaye mu koma bayan gidansa Amira, mu ji wace wainar ake toyawa a can. Ku biyo mu. Ummarsa Amira na tsakiyar tankaɗan garin tuwo, ta ji sallamar surukarta Hajiya Khadija. Da sauri ta ajiye rariya tana mata sanni da zuwa. Har suka iso falo, ta zauna tana dai cike da mamakin ganinta, domin ba kasafai take zuwa gidan ba. Bayan sun gaisa, Hajiya Khadija ta ce, "A'a, a'a, wai ina yaran nan ne? Na ji gidan yi min shiru. Kai, gashi na ga alama sai wannan sarkin rigimar." Sai miƙa hannu za ta ɗauke shi, ya ƙi yarda. Umma ta ce, "Wallahi suna makaranta." Hajiya Maryam ta ce, "Wallahi ni ma kin ga wucewa na zoyi, na ce bara na leƙo. Wallahi kin ga biki na je na gidan Alhaji Mamuda." Umma ta miƙe gami da faɗar, "Bara na ka miki ruwa ki sha, ina zuwa dan Allah." La ai da kin bar shi izamanki. Na cika ciki na da lemo a gidan biki. Sun ɗan yi shiru na 'yan daƙiƙu. Hajiya Maryam ta ce, A'a, ni ko in tambaye ki, ya magana takwarata har yanzu babu wata magana tsayayya ne? Ummi ta zo min da maganar Alhaji Saminu yana zuwa wajenta. Wai har ya mata kyautar kuɗi da mota ko? Aminatu ta ja ajiyar zuciya ta ce, "Haka ne inna, amma ni lamarin yarinyar nan ne na kasa gane mata. Ina tsammanin da kanta take korar samari. Da mutum ya yi zuwa ɗaya biyu wajenta sai ta daina fita, ko ma idan sun zo, idan na matsa mata, wallahi sai kiga ba ta son fita. Daga nan kuma ba zai ƙara zuwa ba. Kin ga ku ai korarsa take yi. Alhaji Saminu ma na ga sun ɗan jima tare. Ina tsammanin ta amince masa, sai gashi ma daga ranar da ya zo har Ummi ta gan shi bai sake zuwa ba. Da na matsa mata tambaya sai cewa ta yi ya yi tafiya ne, baya ƙasar." Salatin da Hajiya Khadija ke yi ne ya katse wa Aminatullah maganar da take yi, jikinta ya sanyi. Tana zaton ba ƙaramin laifi ta yi ba dalilin faɗar hakan. Ita dai ta san manufar guda ɗaya ce, su gane ba wai rasa manema Amira ta yi ba, ita ɗin ce ba ta damu da kula su ba. Bayan Hajiya Khadija ta ƙara salallaminta, ta sake duban Amina ta ce, "Ai gara da kika faɗa mini, ai wannan lamarin ba na zama bane ba." Aminatu ta sauke ajiyar zuciya da ta ji ba laifi bane. Cewa tai, "To wai yaushe za a zauna da yarinyar ne? Kin san fa irin haka na faruwa. Ba a san dalili ba. Arzikin mu na zuwa amma yarinya ta ƙe madagarsa ki zuwa inda yake bin mu. Gaskiya ni ban yadda ba. Ban amince da wannan abu ba." Hajiya Khadija ta miƙe tana cewa, "To ni zan tafi, amma ki so min da Basiru gobe. Za mu tattauna me abin da ya dace." Har Aminatu ta yi mata rakiya ta dawo, zuciyarta na juya maganganun da Hajiya Khadija ta yi. Ita kan bata taɓa rainon budurwar ya ba sai akan Amira. Tabbas akwai yiwuwar akwai matsala a tare da Amira ɗin. Ita ce ta kasa ganewa. Amma yanzu sai ta ji daɗi da Hajiyar ta sanya baki ta kuma ce za ta bincika matsalar. Hankalinta ya kwanta da hakan, duk da bata san hanyar da za su bi a warware matsalar ba. Haka Amira ta dawo daga makaranta ta same ta. Kallo ɗaya ta yi mata ta fahimci akwai damuwa a tattare da ita. Ta ajiye Alkur'aninta a inda take ajiye shi, ko hijabi bata cire ba, ta zauna a gefenta tare da furta, "Ummi, lafiya na ganki kamar kina tunani?" Aminatu ta ɗago kai da murmushi a fuskarta. "Lafiya ƙalau nake Amira, yanzu Hajiya Kaka ta zo." Sunan da jikokinta ke kiranta kenan. Amira ta kau da fuska gami da cewa, "Ni gara ma da wallahi da bana nan ta zo. Me ta faɗa miki ne Umma?" Ta miƙe gami da cewa, "Babu komai, gidan biki ta je shine ta biyo ta nan, ta ma tambaye ku." Kawai Amira ta ce, ta miƙe ta so cire kayan makarantarta gami da cewa, "Mama, ki daina damuwa da surutun mutane a kaina. Duk abin da Hajiya Kaka za ta faɗa kada ya dame ki. Kin ga 'yan nan, na faɗa miki ta ce min wani abu ne da zaki sa ni a gaba ki ta surutu? Ni lafiya muka rabu da ita." Amira ta raunana murya ta ci gaba da furta, "Ki haƙuri Umma, gani ne na shigo kin yi jugum." Umma ta katse ta da cewa, "To babu komai, ni ba ma taɓa hira mai daɗi da ita ba irin na yau." "To shikenan Umma, me ake dafawa? Yunwa nake ji wallahi sosai." Kai. Umma ta ce, "Tuwo ne, sai ki shiga kicin ki kwashe." Wannan kenan. Washe gari Alhaji Basiru ya je wajen mahaifiyarsa domin ya samu saƙon wajen Aminatu.
Kan wannan maganar Hajiya, sai kin nemi shawara zaki abin da ya dace akan Amira, duk abin da kika yanke ai yayi daidai.
Hajiya Kaka ta ce, "Eh haka ne Basiru, amma shawarar ma ai tana da daɗi. Ni abin da nake ganin ya dace shine a kai ta wajen Malam Balarabe na lungu biyu ya duba wannan lamarin nata ya gani. Idan tana da matsalar aljanu sai ya korar mata su. Idan kuma babu sai a yi mata addu'a har Allah ya kawo mashinshini da wuri." Alhaji Basiru ya ce,
Inna, wannan babu laifi, yaushe ya kamata ku je sai na turo ta.
Hajiya Kaka ta ce, "Ina ganin gobe za mu je saboda jibi za mu shiga bikin 'yar wajen Lantana." Alhaji ya katse ta da furta, "To sai ta zo da safe, ku je don ku samu sauƙin jama'a, don na san lokacin ba jama'a da yawa." Ya zura hannu aljihunsa ya zaro 1000 guda uku ya ce, Hajiya Kaka ta amsa tare da furta, "To sai goben, duk yadda aka yi kuma idan ka zo kaji."
Gashi ku riƙe a hannunku.
Ya ce da ita, Ya fita.
Babu damu.
Maganar ta kwanta a ransa sosai domin ya san Malam Balarabe shi ma ya taɓa zuwa wajensa ya kuma yaba da ƙoƙarinsa, domin matsalar da ta kai shi wajensa tuni ta zama tarihi. Lokacin da ya koma gidan shi ya kammala cin abinci, Aminatu na zuba masa ruwa yana wanke hannunsa. Ce, "Kin ji shawarar da inna ta yanke game da Amira?"
Aminatu ta fito da idanuwan an razani, kana ta ce, "Me ya faru kuma?" Yayi murmushi tare da furta,
Babu komai. Ta dai min maganar korar samari da Amira take yi. Ta ce sai an taimaka mata da addu'a, saboda haka gobe za mu je wajen Malam Balarabe tare da ita.
Aminatu ta zauna tana faɗar, "Ƙayya malam, ni bana zaton tana da wani matsala, illa iyaka hangen wani abu da take yi shi ya haddasa haka. Kamata ya dai kawai a yi mata faɗa, kawai a bata shawara akan abin da take yi ta daina, shine kawai mafita, ba wani abun ba." Alhaji Basiru ya ɓata fuska gami da cewa,
To kina ganin kin fajiyan mu sanin abin da ya dace kenan, ko kina son ki nuna mata iko akan Amira ne?
Amina ta yi murmushi gami da faɗar, "Haba dai, duk ni bana nufin ko ɗaya cikin wanda ka faɗa. Ina dai ganin matsalar bata kai ga zuwa wajen wani malami ba, amma na san Hajiya ta fi ni hangen nesa da sanin halayyar mutane. Yara nawa ne suka girma ta aurar da su a gabanta?" Alhaji Basiru ya ce,
Yawwa, ke ma kin fahimta, idan kuma na samu wata matsala ta ɓullo akan maganar nan, to ke ce tun da farko kin nuna kin ki amincewarki, za kuma ki iya zuga ta ki bin umarnin mahaifiyata.
Aminatu ta ji zafin maganganun don ba su kai yadda zai dinga sauya mata manufa haka ba. Ta dai dake da cewa, "Insha Allah ba za ka ji bakina ba, Allah tabbatar da alkhairi."
Amin.
Ya faɗa ta da miƙewa ya ɗauki buta ya nufi banɗaki. Washe gari da safe Amira ta share ɗakin ummansu, ta je kiran mahaifinta, ta durƙusa a gabansa yayin da ya ce da ita,
Amira, za ku je unguwa da Hajiya yanzu, saboda haka ki sauri ki shirya, ki je ki same ta, ku je da wuri kafin mutane su cika.
To, kawai ta ce masa, zuciyarta tana tunanin inda za su je da Hajiya Kaka, haka har baba ya sanar da ita da kansa yake kuma gargaɗinta da ta yi sauri. Tana shiga ɗakin ta ɗauki tsintsiyar ta ci gaba da sharar da take yi, tana sharar zancen zuci mata yawa. Nan da nan ta ji tana cikin matsananciyar faɗuwar gaba har ta gama ta shiga can ɗakin Umma. Ta tarar da ita a zaune a bakin gado, ta lallaɓa Umar da take so yayi bacci, ta ce, "Umma, yanzu baba ya ce in shirya za mu je wani waje ni da Hajiya Kaka. Ina za mu je ne?" Ummanta ta watsa mata harara sannan ta ce, "Kai ki za a yi a yanka kanki." Cikin sanyin murya ta ce, "Umma, ba zargin su nake yi ba za a cutar da ni. Kawai dai gabana ne nake jin yana yawan faɗuwa." Umma ta tsaida da idanuwanta kan tabbas ta fahimci sauyin yanayi a cikin idanuwanta. Zuciyarta ta soma zargin Hajiya Kaka ko aljanan da ke jikinta ne suka gane za a kai ta inda za a raba ta da su. Jikinta ya ƙara yin sanyi, ta ci gaba da bin Amira da ido, ganin ita ma ita take kallo da alamun har a lokacin a tsorace take ko cikin faɗuwan gaban take. Mahaifiyar ta ce ta katse ta da cewa, "Wajen wani malami zaki raka ta, ina zaton wata matsala ce za ta kai ta, ko ma menene idan kika je ai zaki gani." Ta faɗi hakan ne don ta kwantar mata da hankali daga wasu wasan firgicin da take ciki. Cewa mahaifiyar ta tai, "Kai, Hajiya Kaka da rigima take, ni kan bana son wannan yawan shishigin nata." Haba, Aminatun na jin ta tayi shiru dan kada Amira ta faɗa wani abu da bai dace ba. Amira tana shiryawa amma sai mita take ta yi da jan dogon tsaki, kuma har a lokacin gabanta faɗuwa yake, amma ta san babu yadda ta iya, dole ta je don gudun faɗan babanta. Har ta kammala shirin ta ta nufi gidan Hajiya Kaka. Bata jima a bakin titi ba ta samu mota, wannan ya bata damar kaiwa da wuri, amma ga mamakinta Hajiya Kaka har ta kammala nata shirin tana zaune a tsakar gida kan kujera 'yar tsugune, ta durƙusa ƙasa tana gaishe ta. Ta amsa da cewa, "Ja'ira, ke ma baki iya sammako ba, tun sassafe nake jiran ki." Amira ta ɗan yi murmushi tare da furta, "Wallahi kin san shirin namu sai a hankali." Hajiya Kaka ta amshi da cewa, "Ana ta kakale kakalen saka hoda da jambaki, kwalliya ba miji." Amira ta miƙe daga tsugunnan da ta yi tare da furta, "Haba Hajiya Kaka, yaushe na isa auren da za a kira min miji?" Hajiya Kaka ta watsa mata da kuwa tare da cewa, kamar haka, "Ungwa wannan ja'ira kawai, shekara 19 ki ce baki isa aure ba, ga kin zama uwar mata." Amira ta ce, "Hajiya, a fa birni muke ba a ƙauye ba, kamar ni a dinga min zancen aure ga masu shekaru 40 nan ma a gida, ai yana da sauran lokaci." Hajiya Kaka ta sake watsa mata da kuwa tana faɗar, "Ungo wannan rasa kunya ɓeran tanka, idan ma shekaru 100 aka yi to ba a gidan nan ba, ni ba zan ga haka a zuri'ata ba. Ko kin taɓa ganin yarinyar cikin gidan nan ta kai shekara 15 ba ta yi aure ba a gidan nan? Hajiya Kaka, zamanin su daban fanawa daban." Amira ta faɗa murya Hajiya Kaka kuwa ta ce, "Me kike cewa?" Amira ta ce, "Ba komai." Don ta kawo ƙarshen faɗa, Hajiya Kaka ba don tsoron faɗa mata abin da ta faɗa ba. Hajiya Kaka ta lullaɓe mayafi a kanta ta ce, "Mu je kin ji, ke yarinya har yanzu baki san abin da yake miki ciwo ba. Aure mu shine mutuncin diyar da ta kai munzalin yinsa, kuma duk mai ya kamar ki a ce ba ta kula samari, dole hankalinsa ya tashi, ya san duk inda matsalar take dan ya magance ta. Ke da kanki ba za ki gane ta ba idan kina tare da matsala, sai dai idan abu yayi nisa za a sha wahalar magance shi." Amira ta yi shiru kawai tana sauraron Hajiya Kaka duk rabin hirar tata akan hanyar nusar da ita mahimmancin kama mijin aure. So a nan za mu tsaya ta cikin shirin Harshe Na, inda yake zuwa muku ta ƙayatacciyar tashar mu mai farin jini kuma lamba ɗaya mai suna Hausa Top TV, inda kuma muke karanta muku ƙayataccen littafin nan mai farin jini mai suna Bankaɗa, wanda Hadiza Adamu Shitu, Isis Muhammad Nuhu na Marwa ta wallafa. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske, sai ku ajiye takaitaccen saƙo wato comment a wannan shafi.
Hausa Top TV, gidan nishaɗi.